Malika, gasar wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya an riga an fara ta, lokaci ake sallata in ji Bahaushe.
Dama an ce tafiya sannu sannu kwana nesa. Shekaru 4 ake ta tsammanin haɗa a Rasha, yau gashi ƙasashe 32 sun riga suna Rasha sun fara wannan gasa.
Gasa ma ta fara tura.
Ta fara, an fara sanin yaya za a yi ba tafiya.
To. Masu bin mu cikin shirin Sports Central, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare a daidai wannan lokaci, lokacin da muke kawo muku shirin naku mai farin jini na Sports Central ta tashar talabijin ɗinku ta Arewa 24. Muna tare da Lirwan Idris Malikawa.
Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin na Sports Central da muke kawo muku al'amuran da suke faruwa a filayen wasanni daban-daban. Sai dai a wannan karan na san Malam Shau bayan mun taɓa wasu daga cikin wasanni kaɗan za mu tsunduma cikin shirin mu nutsa domin ganin irin wainar da ake toyawa a ƙasar Rasha.
To dama lokaci ne kuma kamar da muka riga muka faɗa, lokaci ake sallata, lokacin gasar wasan cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa tuni aka yi nisa cikinta, kuma shirinmu na Sports Central zai ci gaba da bin wannan wasa lokaci zuwa lokaci, kuma yau ma za mu kawo muku yadda take kasancewa a can Rasha. Amma kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da yadda mukan fara shi da mabuɗin kunnuwa, wato labaranmu guda biyar waɗanda mukan kawo muku na al'amuran da sukan faru a duniyar wasanni, musamman mata ƙwallon ƙafa, tunda a kakarta muke ciki. Kuma zan fara ne da wasan ƙwallon yashi na shekara-shekara da ake a jihar Kebbi, idda a lokutan bukukuwan sallah da muke ciki a bana kakar wasan ta inganta, idda aka samu halartar wato ƙungiyoyi da dama da suka halarci wasan. Yayin da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ke tsaka mai wuya a gasar wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya da ake a ƙasar Rasha, sai gashi mahukunta na hukumar wasanni ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa sun karkata hankulansu ga siyasar shugabanci na shin wa zai zamo shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Ɗan wasan ƙasar wato Faransa Paul Pogba, kuma ɗan asalin ƙasar Gini, ya ce shine ɗan wasa da aka fi tsana a duniya, duk da ƙoƙarin da yake yi na tallafawa ƙasarsa da ya ɗauka ita ce ƙasarsa ta gado. Mai horas da 'yan wasan Australia Wayde van Marwijk ya ce bai ji daɗi ba da kasancewar VAR, wato amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen canza ra'ayin alƙalanci a gasar wasan cin kofin duniya da ake yanzu a ƙasar Rasha. Yayin da ƙasar Brazil ke shirin karawa da wato ƙasar Costa Rica Juma'ar nan mai zuwa, kafafen yada labarai a can gida Brazil na ta yaya ta rashin gamsuwarsu da yadda ɗan wasa Neymar Junior ya buga wasansa na farko da ƙasar Switzerland. Waɗannan su ne labarunmu guda biyar na mabuɗin kunnuwa. Kuma kamar da al'amarin yake, tare da Lirwan Idris Malika Garu za mu tattauna mu ga ya bakin zaren waɗannan labaru namu yake guda biyar kamar da muka ba su.
Wato inda aka kwana da inda za a tashi ba.
Gasar wasan ƙwallon yashi da ake a garin Kebbi a duk lokacin wato bukukuwan sallah. Gasar ta shiga karo na huɗu, kuma wannan karan ma an fafata. Ya ka kalli yadda
Wato wani abin sha'awa shine da aka samu wani ɓangare na arewacin Najeriya da ya fara tunanin cewar maimakon a raja a ƙwallon kafa ita kadai, akwai ƙwallon yashi ita ma wadda tana daga cikin wasanni da ake gudanarwa a duniya da kuma hukumomin wasan ƙwallon kafa a duniya wanda suke kula da ƙwallon yashi suke ba shi kula ta musamman, wanda idan za ka iya tunawa a bana a bukukuwan sallah karaman nan da aka gudanar a jihar Kebbin a ƙoƙarin da suke na inganta gasar, wanda shi ne karo na huɗu suka shirya wannan gasa. Bana an samu baki da suka shigo aka yi gasar tare da su, kuma har suke kallon lokaci yayi ma da ya kamata sauran jihohin arewa ya kamata a daina barin su a baya ta yashi, kuma kusan yankin arewa yanki ne da ake kallon hamada a ciki, saboda haka ya kamata a ce kowace jiha za ta iya samar da ƙungiyar da za ta riƙa wakilta ta irin wannan wasa, ko ba komai arewacin Najeriya zai iya samun wakilci a matakin ƙasa idan an zo shirya wasan ƙwallon yashi na ƙasa ko na nahiyar Afirka ko na duniya.
Arewacin Najeriya, tunda an ce magana ce ta yashi, kuma ko yashin nan baka da shi zaka iya kawo shi.
Mu wannan ɓangaren kar a bar ɓangaren arewa a baya.
Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Super Eagles tana kikikaka tsaka mai wuya wajen ganin ta samu wato nasara a gasar wasan da take yi yanzu a ƙasar Rasha. Sai gashi hukumomi na hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya suna ta shiga ɗaki su rufe domin tattauna yadda za a shugabanci.
Harkokin makoman mulki.
Ya ka kalli
Wato ta shau babban abin kallo shine shi kansa shugaban hukumar wasan ƙwallon kafa ta duniya ta Najeriya, wato Mr. Pinnick Amaju.
Ya ɗebi 'yan wasan nan da masu horar da 'yan wasa ya kai su gaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin Abuja kafin su bar Najeriya su tafi London su wuce Rasha. Kuma Allah da ikon sa alƙawari ya cewa za a kawo Najeriya kofin nan.
Kofin nan.
Kuma Kaftin Mikel Obi ya sake miƙewa a gaban shugaban ƙasa da sauran jami'an gwamnatin tarayya, ya ce wannan ne karan farko da Super Eagles za ta tafi gasa ba ta bin bashi, ba ta da matsala, an biya su da haƙoƙin da ya kamata a biya su.
Sauransu.
Sai dai abin takaici, abin da yake faruwa a ƙasar Rashan, wasan farko da aka buga da mu da Croatia, Najeriya bata ji da daɗi ba, mun kwashi kashi a hannu da ƙwallo biyu babu ko ɗaya.
To ya ka kalli wannan al'amari?
Yayin da ake ƙoƙarin ya za a fidda a'i daga rogo a wannan wasa na ƙwallon ƙafa da ake a ƙasar Rasha, su kuma mahukunta harkokin wasan ƙwallon ƙafa, wanda dama kafin a tafi sai da ministan wasanni Barista Solomon Dalung ya gargaɗe su cewa kwamitin nan da suka kafa na yin zaɓe fa a jingine shi, a aje batun zaɓe a gefe, a dushi wasan ƙwallon ƙafan da Najeriya take tunkara na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya.
Rogo. Sai gashi hukumomi. Ai ko bai jingine ba.
Abin takaici, kafin ma wasu su bar ƙasar sun riga sun fara sayan tikitin tsayawa takara, wato fa wanda yanzu haka bayanai na nuna cewa hatta masu neman shugabancin hukumar wasan ƙwallon ƙafan, banda waɗanda suke neman wakilci ko mataimaki, mutum uku yanzu haka sun riga sun sai takardar tsaya takarar shugabancin wannan hukuma, wanda ba mu san me zai je zo ba, duk da akwai matsala can akwai matsala can da kotu ta jingine matsayin hukumar wasan ƙwallon ƙafa.
Amma gama. To fa. To wane ɗan Najeriya zai ji da shi? Can ɗin ko nan?
Abin dai a duba gani shine yanzu mu haƙura mu ga abin da Allah zai yi a Rasha. Muna sa ran mu samu nasara akan Iceland, Najeriya ta sake samu nasara akan Argentina, muddin muna son tsallakawa zuwa zagaye na gaba na wannan gasa.
In zai haƙura. Mu tafi. Dan wasa Paul Pogba ya ce shi a duniya ma yana jin shi aka fi tsana a harkar wasan ƙwallon ƙafa, yadda 'yan kallo da masu bin harkar wasan a Faransa suke masa. Ɗan asalin ƙasar Gini ne, aka kalli wannan wato furuci da ya yi na kwana-kwanan
Wataƙila furucin da ya yi, sai in dawo da shi baya, duk da ba zan ce shi Bahaushe ba ne ba, amma ko da yaushe abin da Malam Bahaushe ke cewa kayan aro abin banza ne, ran da mai abin ya karɓa abinsa. Pogba nan ya fito ya ga duniya kusan shi dan asalin ƙasar Gini ne, ya je ya samu ya zama ɗan ƙasar Faransa. Saboda haka ko me zai iya biyo baya, zargin da yake na ana yi ma ba daidai ba, za a ce shi wa kansa.
Sai yi wa kansa.
Kuma bai kamata ma a wannan yanayin Pogba ya fito ya ga wa duniya irin wannan, in an kalli inda farashinsa ya ɗaga a harkar wasan ƙwallon ƙafa har ya zo yi daraja tafiyarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, sannan ya samu wata ɗaukaka a Manchester United ɗin ko a duniya. Kwana-kwanan nan kafin a tafi Rasha ya gudanar da aikin umara a ƙasar Saudi Arabia. Rahotanni sun bayyana cewa lokacin da yake aikin umara sai da kusan aka sallama kowa a harami, aka bashi dama ya gudanar da ibadarsa, wanda wannan ba ƙaramar ɗaukaka ba ce ba.
Yayi abin da zai.
Idan ya kalli wannan ɗaukakar da Allah ya mar, bai kamata ya yawa ya haƙura da duk wani cece kuce ƙalubale da zai fuskanta a rayuwa.
Sai ya haƙura da wancan. Mai horas da 'yan wasa na ƙasar Australia Van Bart ya ce sam bai na'am, bai gamsu da yadda wato a na'ura wadda take taimaka mai alkalin wasa wajen karkata da wato abin da ya yanke a gasar wasan cin kofin ƙwallon ƙafa. Wataƙil ko dan al'amari ya hau ta kansa ne.
Dama mun yi zargin cewar a kakar wasanni ta ƙwallon ƙafa ta duniya ta wannan shekara za a samu wannan ƙorafe-ƙorafen. Kuma shau kar ka manta da masu kallon mu a cikin wannan shiri cewa wanzami fa ba san jarfa.
Ba san jarfa.
Wataƙila da ƙasarsa ce ta samu damar wannan ƙwallon da Faransa ta jefa masa aka karɓa, da ba zai wannan ƙorafin ba. Amma da yake hukunci ya bi ta kansa, ya karɓi wannan ƙorafin.
Ta kansa.
Amma ba za mu yi bari mu yi mar uzuri wasan gaba kada ƙasarsa ta zo ta tsinci kanta a wannan yanayin ta jefa irin wannan ƙwallon da aka jefa mar a ansa, mu kuma jirga baya kuma yayi na'am ya ce.
Uzuri. Wataƙil cikin wannan. To amma kai ka kalli na'ura mai ƙwaƙwalwar nan wajen taimakawa alƙalin wasa yanke hukunci.
To tunda ana tafiya da zamani, Malam Shau, ya kamata a tafi da zamani, tunda an sawo su an kawo sauye-sauye, ita kanta gasar ƙwallon ƙafa ta duniya a bana ai ta zo da salo kala-kala.
A tafi da zamanin. Wataƙila gaba watakila robot ma za a ce ya shigo filin.
Ya shigo filin nan.
Mu kalli al'amuran nan na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Neymar, 'yan wasan ko kuma in ce 'yan kallo magoya baya a gida da ma waɗanda suka bi su can ƙasar Rasha sun ce su fa ba su gamsu da yadda ya taka rawarsa a baya ba ko kuma yake taka rawarsa.
Magoya baya Rasha.
Kai ya ka gamsu ko kuma ya kalli?
Wato matsalar nan ce da ake cewa na zaune shi ke ganin damar kokowa. Lokacin da aka fara wannan sa tsakanin Switzerland da ƙasar Brazil, yadda aka fara jefa ƙwallo a ragar Switzerland, kowa ya ɗauka cewa Brazil za ta yi mata raga-raga, za ta samu nasara fiye da kima a kanta.
Neymar.
Amma kar su manta Neymar nan fa da yadda ma ya shigo gasar ƙwallon ƙafa ta duniya dangane da raunin da ke jikinsa, har ya samu lafiya ya murmure da ake ɗaukar ƙwallon sai.
Ya samu lafiya ya murmure. Masu ba mu cikin shirinmu na Sports Central, yadda ta kasance kenan a wato shirin namu, wato ɓangaren sa na farko na wato mabuɗin kunnuwa, labaranmu guda biyar da muka tattauna da Lirwan Idris Malkar Garu. Za mu dawo domin shiga cikin shirin gadan-gadan. A dakace mu. Masu bin cikin shirin Sports Central, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen lokaci da muka huta yayin da muka gama ɗaukar mabuɗin kunnuwanmu, kuma a daidai wannan lokaci za mu shiga cikin shirin namu na Sports Central gadan-gadan.
Kuma mu shiga cikin al'amuran da suka shafi wato gasar wasan ƙwallon ƙafa, ko kuma ce cin wato kofin duniya na gasar wasan ƙwallon ƙafa da a halin yanzu ake yi a ƙasar Rasha karo na 21. Kuma a daidai wani lokaci muna tare da biyu daga cikin waɗanda za mu yi fashin baki akan al'amuran da suke faruwa a can Rashan. Da farko dai muna tare da Malam Lurwan Idris Malkar Gawo.
Shau, sanu da ƙoƙari.
To ko bayan Malam Lurwan Idris Malkar Garu, mun samu bakuncin ɗaya daga cikin waɗanda mukan gayyata daga lokaci zuwa lokaci domin yi mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi wasanni, wato Malam Bashir Ahmad Mai Zare, daraktan wasanni a hukumar wasanni ta jihar Kano, kuma tsohon shugaban wato alƙalan wasanni ko kuma alƙalan wasa na jihar Kano, kuma wato mai fashin baki akan al'amura da suka shafi harkokin wasanni a nan gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Malam Bashir, barka da shigowa shirin Sports Central.
Masu kallon, barka da warhaka.
Bari mu fara da Lurwan Idris Malkar Garu, mu kalli cin wato gasar wasan cin kofin duniya kamar da aka fara ta a ƙasar Rasha. Ya ka kalli yadda aka buɗe gasar wasan?
To alhamdulillah, dama dai an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. Shau. An dinga sa rana da lokaci za a buɗe wannan gasa, kuma alhamdulillahi an buɗe wannan gasa. Ƙasashe 32 yanzu haka suna ƙasar Rasha. Wannan gasa da aka buɗe ta a birnin Moscow, shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa na duniya Infantino, wanda shi ma wannan shine karan farko da ya jagoranci buɗe gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tun bayan da aka zaɓe shi a matsayin shugaban hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta duniya. Kuma gasar ba shakka yadda shi kansa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kasance a filin da aka buɗe wannan gasa da jakada daga ƙasar Saudi Arabia, dangane da yadda ƙasashen guda biyu suka yi bikin buɗe gasar, wanda aka yi wasan farko a gaban dubun dubatar jama'a a cikin filin wasan, banda miliyoyin mutane a duniya da suka kalli wasan a akwatunan talabijin, da irin tanadi da Rashan ta yi da kuma irin tsari wanda kusan a wannan karan ne aka shiga ƙasar Rasha, mutum zai shiga ba tare da amma izinin shiga ƙasa a fasgo ɗinsa ba, sai aka samar da wani tsari, wata laya ake bayarwa ta rataya, wanda duk bayanan da mutum ya shafe shi da suke cewa Fan ID yana tare da shi.
Yadda Rashan masa zai shiga. Man Bashir, mu kalli yadda wasan farko ya kasance kamar yadda aka yi shi, Rasha Saudi Arabia. Me ya faru ne ga ƙasar Saudi Arabia?
Wato ai abin bai zo da mamaki ba, domin ka duba tarihi, su ƙasar wato Saudi Arabia sun buga wasa yawa kai wato na 11 kenan a cikin gasa, amma ba su taɓa cin wasa ko guda ɗaya ba. Sun ci su wasa guda tara, sun yi kunnen doki guda biyu ne. Su kuma Rasha sun daɗe suna ƙoƙarin irin wannan a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya, abin ya gagara. Dan ka duba cewa sun yi wasa na irin sada zumunci ɗin nan da suka yi har guda 12, kusan guda tara duk cinye su aka yi su.
Amma me ya faru a wasansu da ƙasar Rasha? Ci 5.
Wato abin da yake faruwa shine in ka duba irin wannan, shi ke nuna cewa shirye-shiryen yayi ko bai yi ba. Abin da yake faruwa shine su ƙasar Saudi Arabia wato sun zo wasan a lokacin za a fara, za a ajiye azumi. Saboda haka wasu daga cikin 'yan wasan mafi yawan suna yin azumi.
Ka dai dora akan azumi.
Eh, su akan azumi.
Ko dai ba shirye-shirye.
Yawa.
Malka, kai ma azumin ka hanga ko
Yawa.
Tafiya ce ba iri ɗaya ba, kuma ko ba komai, kamar da Malam Bashir ya bayani, ka buga wasa guda 11 irin wannan gasa baka taɓa samun nasara ko ɗaya ba, sai canja ras guda biyu da suka yi. Ya nuna cewa Saudi Arabia tana da sauran tafiya, duk da bayan an tashi daga wasan, maimakon a ɗora ƙungiyar gaba ɗaya laifi, sai aka ce akwai 'yan wasa guda biyu da kuma shi mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Saudi Arabia, ana ganin su ne ba su yi abin da ya kamata ba, ciki har da mai tsaron gidan.
Laifi. wasa guda
Watakila da labarin bai kai da aka yi ba, amma kuma kar ka manta a irin wannan buɗe gasar na farko an taɓa yi inda kusan aka jefa ƙwallo takwas babu ko ɗaya. Su ta zo da sauƙi.
Mamman Bashir, mu kalli wasan Portugal Spain. Ƙungiyoyi ne guda biyu da ake wa kallon ɗaya mutum ɗaya ne, ɗayar kuma duk duniya ce ta haɗa nan. Ya ka kalli wannan wasan? Dama tun kafin wasan kai mai katsan mata zai faru, ko abin da ya faru shi kai katsan mata?
Eh, abin da na zata din haka ne, domin kamar da ka faɗa an ce ɗaya an duba kamar mutum ɗaya ne, ma'ana kamar ka duba ƙasar Portugal zaka ce Cristiano Ronaldo wato shine ƙasar ake gani. Ya nuna haka domin buɗe wasan zuwa yanzu ya ajiye wani tarihin da gaskiya a baya ma hakan bai samu ba, domin ya ci ƙwallo uku a lokaci guda. Bayan haka ya taimaka ƙasar da cewar ya sa ta akan gaba, domin ko ba don koyo ba a wannan karin ya nuna cewa dukkanin ƙasar da ta zo aka sami wato canjar tsakaninsu a wasan shiya shiya da za a tafi ɓangare na gaba, wani duk aka zo ɗauka Yawa, wani za ka ɗauka shiga zai na gai na gaba.
Matakin rukuni.
Idan an zo cewar komai abu ya zama ɗaya, to za a duba gani waye ya jefa ƙwallo, wani ya taimaka mata. Abu na biyu, ita kanta Spain ɗin kuma za a ga cewar 'yan wasanta da suka zo wato yin wasan, waɗansu sun zo da ƙarƙashin abin da ya faru a baya.
Na gasar wato UEFA Champions League da suka buga. Wannan ya taimaka musamman kamar 'yan wasa da ke buga ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda suka dage cewar wasan nan an zo lalle ba za su sami rashin nasara ba, kuma hakan ce ta faru.
Wato suna ganin sun shigo da zummar za su iya samun nasara a wasan.
Da zummar za su To mu kalli Amma mu kalli Cristiano Ronaldo, kana jin zai iya tallafa ƙasar
Ai ba maganar ana jin zai iya tallafa ba ne, sai dai a ce zai iya ƙara ƙoƙari ya tabbatar da cewa ƙasarsa ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi.
ɗauki kofin ma'ana.
Abin da Cristiano Ronaldo ya yi a wasansa na farko da ƙasar Spain, wato Andalus, na jefa ƙwallo uku a yanzu fa shine ake magana cewa ɗan wasa ɗaya a wannan gasar daga cikin wasannin da aka buga zuwa yanzu da ya samu damar je yana daga cikin sahun gaba a jefa ƙwallo a raga. Kaga wannan yana nuna cewa Cristiano Ronaldo abin da ya ɗauko ƙungiyar a bayansa ta zo gasar cin kofin ƙwallon kafan a ƙasar Rasha, ya kuma ɗauke ta a gasar nahiya da suka yi na Confederation suka zama zakara. Yana gaya duniya yanzu ma sai abin da ya tura buzo naɗi, saboda haka zai ci gaba da ƙoƙarin sa ga cewar ƙasarsa ta zama abin misali.
Bari koma wurin Malam Bashir.
Na'am.
Julen Lopetegui shine kociya ko kuma ce mai horar da 'yan wasa na ƙasar Spain, kamar yadda aka cire shi dab da lokacin da za a fara wato gasar wasan.
Sai ka ce tsohon mai horar da 'yan wasa.
Eh, to kana jin Fernando, shi sabon wanda aka naɗa, zai iya ƙarasa aikin da shi Julian ya faro?
Ai wani abu ne ba shi ke cewa ture ka zo ɗauko kwai. Damun ina daga cikin da yake taimaka a cikin abun, kuma su suke yin abun. Shi a sama yake. Saboda haka kawai ɗora zai ci gaba, kuma hakan ya nuna. Domin in ka duba wasan da aka yi na farko, bai nuna cewa babu mai korar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain da aka kora ba. Kawai ɗora aka yi. Saboda haka babu wata matsala.
Babu wata matsala.
Babu.
Mutane masu al'amura, ko kuma in ce masu bibiyar al'amura da suka shafi harkokin wasanni, suna danganta Cristiano Ronaldo da tsofaffin 'yan wasan ƙwallon ƙafa kamar su wato Maradona da wasunsu. Shin kana jin ya kai a yi mai wannan kaɗa ƙararrawar?
Cristiano Ronaldo ya kai, kuma yanzu zakaransa ne yake, ko ce tauraronsa ne a tsaye, shi yake tashe. A wannan wasan da suka da Spain ya haifar da abubuwa guda biyu. Akwai ɗan wasa mai tsaron gida na Manchester United, De Gea, da yake tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain. Cristiano Ronaldo ya nuna wa Madrid da ke ƙoƙarin sai ta ɗauko De Gea ta dawo da Spain, cewa in fa kun dawo da De Gea ba shine matsalar ku a Madrid ba.
Kai ya ka kalli Cristiano Ronaldo? Pele da Maradona aka ce zai
Wato da na kalli Cristiano Ronaldo, in baka manta ba, wasan da aka yi da ita ƙasar Andalus da ita Portugal ɗin, ƙwallo uku da ya ci ya ba shi dama a yanzu a duniya a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ko kuma wasanni da ake daban-daban a matakin ƙasa da ƙasa. Yanzu da shi da Puskas na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan ƙasar Hungary, ba wanda ya fi cin ƙwallo a matakin ƙasa da ƙasa a yanzu da ƙwallo 84. Bayan wannan da ya nuna a gasar da ake buga ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a yanzu, kamar yadda na faɗa, in ka duba wato ƙwallon da Malika yake bayanin, wato shi Cristiano ya ci.
Kuma za a iya cewa ya ƙara rage wa De Gean daraja da yanzu ake ƙoƙarin ɗaukar wani mai tsaron gida mai daraja a duniya.
To masu kallo da bin mu cikin shirinmu na Sports Central, ana dai bin mu ne cikin wannan shiri yadda muke kawo muku al'amura kamar da suke wakana a can ƙasar Rasha, idda ake gudanar da gasar wasan cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa. Kuma muna tattaunawa ne da Malam Bashir Mai Zare da Lirwan Idris Malakar Garu. Za mu ɗan dakata, idan mun dawo za mu ɗora, a dakace mu. Masu bin cikin shirin Sports Central, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu na lokaci da muka tafi, kuma mun dawo cikin shirin namu gadan-gadan, za mu karkare shi a wato ɓangare na uku na shirin. Muna nan dai tare da Malam Bashir Ahmad Mai Zare da Lirwan Idris Malakar Garu, idan muke fasa muku baki akan al'amuran da suka shafi harkokin wasannin cin kofin duniya. Lirwan, mu shiga Mexico. Mexico Germany, mai wato riƙe da kofin duniya.
To wasan da aka buga tsakanin Jamus da Mexico wasa ne shi ma da ya ja hankalin duniya, domin a haɗuwa da suka yi baya bayan nan, wannan ita ce haɗuwa ta 12, kuma Jamus ta samu nasara akan Mexico sau biyar, an yi canja sau biyar, kuma Mexico ta samu nasara sau biyu akan ƙasar Jamus, har da na baya bayan nan da suka haɗa a ƙasar Rasha a wannan gasa ta cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, da Mexico ta samu jefa ƙwallo ɗaya a ragar Jamus babu ko ɗaya, wanda alamu na nuna cewar Jamusa sai sun yi da gaske za su iya koma da wannan kofi da suka zo da shi, wanda suka ɗauka shekara ta 2014 a wasan da aka gudanar a ƙasar Brazil.
wani lissafin ne bai yi
Ba shakka wasan nasu shi ma yanda aka buga shi ya nuna cewa akwai aiki gaban maza
Jin za ta fito daga shiyar ko kuwa abin da ya faru da sauran ne kai a naka hasashen?
Ita ma
Ai wannan cin da aka yi wa Germany ba ƙaramar lamba aka yi musu ba, domin ka gare na farko yanzu ga Sweden. Sweden ba kan wallasa ba ne, saboda haka Sweden za su matsa akan ita kanta Germany ɗin, su ga cewa lalle wannan abin da ya faru ta tafi kenan. Kuma na
ga su kansu Koriya kusan duk lokacin da aka zo gasar sai sun zo.
Yawa.
Mu matsa mu dawo gida. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Rukuni na da Najeriya da ta ƙara da Croatia.
Rukuni na da kenan.
Kun kalli yadda wasan ya kasance. Me ya tafi ba daidai ba ne ko kuma me ya tafi
Ai abin da ya tafi ba daidai ba tun da farko, Malam Shau, shine duk ɗan Najeriya, musamman 'yan wasa da sauran masu bibiyar harkokin wasan ƙwallon ƙafa, sun shiga ƙasar Rasha da cewa ba ma sa tunanin Croatia. Kawai abin da ɗan Najeriya ke tunani, zai haɗu da Argentina a wasan sada zumunta da muka yi, muka ci Argentina 4-2, za mu sake haɗuwa da su a matakin wasan cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, mu yi gaba da su. Ƙasar Iceland ma ba ma kallanta a matsayin cewa wata ƙasa ce da ta taso za ta zama barazana ko abin tsoro ga Najeriya a wannan wasa. Amma ga dukkan alamu, ƙwallo biyu da muka sha ko aka zuba mana a raga a wasan mu da Croatia, wato ya daɗa sanya an ka kula ƙasar ta yi tsit kowa.